أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وما
Wannan shine ƙasar na 10 a cikin jerukan karatun da muke yi na tarihi da rayuwa, wanda mu gushe ba muna ƙarƙashin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Jiya mun fara magana akan marhala ta biyu ta da'awan Annabi Ibrahim. Ya fara da mahaifinsa, sannan ya fara da al'ummarsa, har ta kai marhala ta yi mai ta munazara tsakanin shi da su. Haka karatu yake. Duk lokacin za ka karanta tauhidi ko aƙida, to dole fa sai ka shirya mai munazara idan akwai ahalul bid'a ko ahalul shirki a wajen da kake. Sai dan Allah ya taimake ka in jahilai ne, to baka da matsala, sai ka zo kai karatun ka je gida kai baccin ka. Amma in ka haɗu da masu ilimi a cikin mushrikai da sauransu, to fa baka ba bacci, za a yi ta kawo maka mai abu da yawa. To kaga wannan zai sa mutum ya himma sosai. Amma in ka haɗu da anguwan jahilai ne, baka da matsala, sai dai kawai a je baya a yi mai a zazzage ka kawai. Amma ka haɗu da suke da gaske, za su ce maka a'a, su ne akan gaskiya. To sai a sa mai, sai a sa rana, sai a baje. To kaga ashe dole kai mai da'awar tauhidi da aqida, dole sai ka ɗauki shawara da Abdullahi ga Muhammad bin Abdul Wahhab ya ba a cikin Kashfu Shubuhat, yake cewa shi muwahhidi dole sai ya riƙe mai silah. Takobinka shine mai, shine hujjojinka a Qur'ani da Sunna. To haka dole ashe in zaka yi da'awan tauhidi ba wai da baki ba ne kadai, sai ka ƙure a karatun tauhidi, a karatun aqida, wato sai ka ƙware a Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai ma sai ka kasance ba mushriki ba. Ka'idan Allah kenan. Wallahi idan ka zama mushriki to ah, barawo ne yake yin barawo, kaga ba shi da amfani. Dole sai ka zama kai ma ka kuɓuta daga shirka. Na sha ga ma ɗalibai, baka nasara a kowace da'awa za ka yi, dole sai ka zama ka fara amfanuwa da wannan karatu da kai kafin me ka kira mutane a kansa, kafin ma Allah ya taimaka maka ya sa maka hannu. Mun sha faɗa, mu yanzu ƙasar nan namu kawai karatu ake yi, ba magana me, ba magana aiki da ita. Wanda in ka so gane alamar haka, ban ba ga muku misali abin da kullum kuna ga yana faruwa, kullum sai ya faru a gabanka. Mutum ne ya zama limami zai ba da sallah, amma in ya zo kallon masallatan sai ya ja wata larabci, ya ga yana maƙyar sau su fufa kuma saddu halal, ya ta wani larabcin ƙarya, amma ba za a haɗa sahun ba. Kaga ga karatun hadisi na larabci, amma sahun ba ba a yi ba. To me amfani abin da ka faɗa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko zuwa ke sau su ba kuma saddu halal kaza ba shi manzo Allah yake ba. Manzon Allah zama yake sai ya saita zawun kafin a tada sallah. Idan ka ce sunan ka limami ne, wannan wajibi ne akan ka, in ba kana mutane a sa sallah. Amma dai je ko kalle su sawo su fufa ko ya juya. Wani malami ya ce wani ko kallon ko juyo ma kallon baya yi, kafircin gala gala ne. Akwai wanda ko aka tada ikama aka sashi a kawai Allahu akbar, mai dan iman ne zai juyo din ka kalle su sai ce sau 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 sai ya sallah. Kaga da shi practical kullun a cikin shi muke. Sau su fufa kun hadisin manzon Allah ne, me take yi? Umarni ne ashe take bayarwa. To suka je koya ake hada sahu, kakka yadda ka tada sallah kana liban sai an hada sahu. Kaka damu da mutane. In dai suna so ka ja sallan ka ce sai an hada sahu. In ka ce ba sa so ce to kai kuma ba ka ja sallah ba. In ba masallacin ku ba ne sai ka tashi ka ba su waje su. Amma ku duba wannan shi ne maka bakin cikin bakin jahilcin da muke ciki. Kowa da ce hasau su faku. Amma Allah duk ran da ya sallah Allah ba za a ji sahu ba. To me amfanin hadisin da ka ja? Me amfanin karatun?
Sannan wani sai ga ya maƙiya zuzzuga larabci, malam mutanen da suke bayan ka ba larabci suke ji ba, ka musu da Hausa saƙo ya isa. Malamai ku haɗa sahu kafin ta sallah, kafaɗa da kafaɗa, gwiwa da gwiwa, diddige da diddige kafin mu tada sallah. Ba za a haɗa to ba za a yi sallah ba, kowa ya wace ya giya. Mun kusan zuwa nan lokacin. Allah ko ka haɗa kafaɗa da kafaɗa, diddige diddige, sai dai ka tafi wani masallacin. Daman shi akwai wani malami da yake Samir da ya sharhi ko ta'aliki Umdatul Kubra, sai ya a kamun Umda al-Kubra, sai ya zo kan shi, sai ya kama ganin wani malami ya ce idan ka takura mutane sai an wannan sunnan, ya ce sai ga suna gudu daga masallaci zuwa masallaci. Wani mai baro ko wancan masallacin ai sahu ne, ko kunyan Allah ba zai je ba. Wa yana takura mutane sai sun haɗa sahu, yana cikin sallah ne, ba za ka yi mana asaran sallah. Sai a kullum na zo ga masallaci ko wani masallaci ana masallacin an sa wani ba sallah, kawai na je wani sahu, wani ma sai ya kura wata larabci sai dariya. Ce to wanda ba larabcin da mutanen ba ji suke ba, fito musu da Hausa. In ba Fulatan ne musu Fulatanci, in bai rabe ne musu bai barci, ka ce malamai a haɗa sahu, in ba sahu ba za a yi sallah ba. Ba abin da za su iya, ƙarshen su ce me ka sauka a limancin, sai ka sauka. Iya abin da za su iya kenan, ba wanda ya sai duke ka, ba wanda ya sai zage ka. To kun ga wannan shi kan bala'i, ga karatu amma me babu aiki. Wannan kuma hauka ce, kuma kana jan ka azaba da masifa ne a tashin kiyama. Shi yasa akwai wasu malamai, in ba kuma ta wancan kwana biyu da ya wuce muke ta magana cewa dole yanzu a canza syllabus ɗin makarantu. Wallahi duk wani ustazu mai makaranta in dai yayi dan ci gaban addinin musulunci dole ya dawo ya canza tsari. Amma in dai yayi dan ci gaban addinin ne to ya ci gaba, in ya je lahira ya ji da Allah. Akwai wasu malamai wajen guda 9, ku je ku nemi littafin nan da suka yi, su ma sun yi littafin ne akan wannan manufa cewa yanzu dole ne a canja tsarin karatun Alkur'ani a duniyar musulunci. Suka sa littafin Alkur'an tadabburun wa amalun, so littafin kenan. A ciki suka ce Kur'ani yana da hakki guda 5 akan kowa, wanda sai ka cika wani hakki guda 5 kafin ka tafi aljanna, kafin ma a kira ka ma'aboci Kur'ani, kafin ma a ce ka yi imani da Kur'ani. Suka ce mataki na guda 5 na farko suka ce shine mai sauraron Kur'ani. Ladubba kenan na amsan Kur'ani. Lokacin da kake karatun Kur'ani ga malamin ka, kake gaggawa, ka saurare shi da kyau. Ba ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake gaggawa. Kuma Allah ya ce wa iza tutla fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Yawa, ku yi shiru ka saurara. Wannan shine manhaji na farko. Na biyu suka ce tilawa. Bayan ka saurara ka iya faɗa, suka ce to sai ka koyi tilawa, amma ka ƙare ka iya. Na uku suka ce hifz, hadda. Na huɗu suka ce tadabbur. Ba za ka yi tadabbur ba sai da mai tafahhamul ma'aniha. To tadabbur da fahimtar ma'anan hadisi, ma'anan ayan Qur'an duk abin da ne. Na biyar suka ce al'amalu bihi, aiki da shi. Duk duniya duk wanda bai cika wani abu guda 5 ba, ba ka kiran shi ma abocin Qur'ani. Yanzu ai ina muke tsayawa? Guda uku muke tsayawa. Kuma duk wanda ya guda uku ne ya zama shege kenan, ya fita a cikin jama'a. To wanzu har wannan hanzu wannan bai san ma mai Qur'ani ba. Dole sai an haɗa guda biyun nan na ƙarshe. Hatta guda biyun nan na ƙarshe sun fi muhimmanci. Dan da za ka zo kawai kai ka ji Qur'anin, kai tadabbur, kai mai aiki da shi, ka tsira. Ba dole sai ka haddacewa, ka tsira. A ce ka iya tilawa kawai kana ji kana aiki da shi, ka gama. To Yahudawa suka sa mana rudani, aka zo kawai sai an zuga ka kaje ka yi saboda kai musabaka, sai ka samu kuɗi. To wannan shine, kuma wallahi wannan shine gaskiya. In har muna so mu ga canji a rayuwarmu, to dole yanzu makarantunmu sai an kawo wannan tsari. Da zama an kawo maka yaro, yaro na ɗan shekara 4, 5, 7, kai ƙoƙari zuwa shekara 7 ta 11, yaro ya mai haddace Kur'ani. Yana gama wannan sai a shigo mai tadabbur, shine koyar da shi ma'anin Kur'ani. Ana zuwa nan marhalar sai a kai shi na mai aiki da Kur'ani. Yanzu duk lokacin da ya yi aikin da ya saba ma Kur'ani sai ka masa tsawa. To da za mu ɗauki wannan rayuwa, na rantse da Allah sai Allah ya je da mu daɗi duniya da lahira. Kuma wannan rayuwa fa shi sahabbai suka ɗauka. Tsarin nan suka bi, sai ga suna cin garuruka da yaƙi, sai ga su ana ba da zakka ba mai buƙata.
Sai ga suna mutuwa ana ce musu radiyallahu anhum, sai ga tun suna rai Allah ya ba su aljanna. Shi sa ba za mu tsira ba, ba za mu rabota ba, sai mun dawo wannan tsari ta malaman farko. Shi yasa masu islamiyoyi da makarantu, wannan islamiyan ta ya nigantali ƙarfe 4 a ja shi ƙarfe 6, an wuce zamanin wannan islamiyya, an wuce wannan islamiyya. Kuma a zo ana tara mahaddata masu sauka, shi ma wannan an wuce wannan zamanin. Yanzu ana gani ne me ka sani a Qur'ani, me kake yi da shi, shine kawai zaɓen da ake ciki. Ya zama da gaske ne kai ma abocin Qur'ani ne, a ga ka fahimce ta, sannan kuma kana aiki da ita. To ya dai shi misalin da na baku, kuma akwai su da yawa, akwai su da yawa. A nan masallacin wata karatun Ahkamul Jana'iz, cewa idan an je makabarta ba a shiga takalmi. So uku na zuwa kowa da takalmin shi. Domin amfanin karatun da aka yi. Har malaman Najeriya sun give up, suna ganin ba za a yi karatu a gyara mutane ba. Kawai dai a yi karatu dai kowa ya ce ya yaɗe ba kama kansa nauyi da bala'i. Abu da yawa za ku karanta na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai yi. Limamin ba zai yi ba, mai karantar ba zai yi ba, mamu ba za su yi ba. Ba wanda zai. To me amfanin karatun da ake? Shi yasa ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an zo an sa ta akan wannan ita ma tsari. Da zan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka fahimta, da in ka fahimta sai me aiki. Ku daina zuwa malamai kuna ɓata lokacin ku, ka hana bacci, waje kama makiyin Allah ne baka aiki da shi, shi yasa ka hana kanka bacci ka zo ka tada hadisi 200 300 amma ba wanda zai amfani da shi. Wannan wulaƙanta ilimi ne. Da zaman za ka sa littafi yanzu ka za a kai da mutanen anguwanku, to littafin hadisin za mu sa, za mu yi aiki da shi, sun ce eh. Ka ce wanda bai aiki da shi me zan masa? Ya ce tunatar da ni, ai ya isa tunatarwa, ya isa ba na abu ne. Yasa lokaci ya wuce yanzu, dole sai an tilasta ma mutane, sai an ƙara tunatar da mutane, saboda mutane sun shagalta. Dole sai mun nuna mutane fa ilimi ba wai tarin takardu ba ne, ba wai ka ji malami yana tunƙawo da laburari ba, ba fa shi ba ne ilimi, wannan jahilci ne. Ilimi shine duk abin da karanta kai am kai fahimta ya zama maka wajibi kai me kai aiki da shi. Ya ishe ku misalin da na baku. To muka ji cewa munazara ya kasance tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa. Mutanen Annabi Ibrahim sun kaskashe biyu. Akwai masu bautan gumaka, akwai masu bautan wata da taurari da rana. Wayance masu bautan wata da taurari da rana shine Annabi Ibrahim ya tsaya yake munazara da su. Idan rana ya fito sai ta wuce. Allah ya kawo masa da ya zama masa mai aya da hujja. Kuma ita sai da in ba haka za mu ce ai dama rana tana zuwa tana wucewa. To ya aka yi ashe a take take zuwa sai ta me sai ta bace, zai zo musu mai hujja. Shine ma Allah ke cewa fi qawli hadha rabbi, ganin wannan abubuwa da yake ke cewa wannan Ubangiji na ne, yahtamilu amrayni, zai yi ɗaukar ma'ana guda biyu. Al-awwal an yakuna hadha min babi istifham, kamar yadda muka faɗa jiya, sai zama mai babu mai istifham. A hadha rabbi, shin kuna riya cewa wannan shine Ubangiji na? Fa ka'anna Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alaihi jalasa ma qaumihi falamma ra'a an-najma qala lahum hadha rabbi bi isqati hamzati. A hadha rabbi, sai suna zaune ne kawai da ya ga ranar ya fito, wata ya fito, sai ce a hadha rabbi, yanzu kuma wannan ne Ubangiji na? To sai Allah ya share mana me hamzati istifham din a nan. Akwai tsayoyi irin wannan da yawa da Allah yake mai cire alama ko hamdu ko alama istifham gaba ki da. Yace a hadha tazmu'una annahu rabbun, yanzu ku a cikin riyan ku ne Ubangiji. Falamma ghaba tala al-qamar fa qala a hadha rabbi, falamma ghaba tala'at ash-shams qala a hadha rabbi. Duka in suka zo sai dinga musu mai tambaya na iltizami, kuma yinta iltizami ko kuma taslimin jadli. Hadha rabbi, manzo ne Ubangiji, saboda ya san zai wuce. In ya wuce sai ya ce to ya zan bauta ma abin da me da yake wucewa. Wallahi wannan na gaya muku za ka duba tafsirai da yawa da ka samu wannan bayani, da bibiyar tafsiran malamai da yawa. Shi yasa akwai abuna da yawa da aka wuware su akan kisan Annabi Ibrahim, za mu zo ku ji da yawa wanda aka je wasu malamai, especially ɗan izalan yaran nan, Da suke koyon qatala zahaba, ya je ta jin karatun malam ya haddace zuwa tafsiri. Ba haka ranar ka gaya min ba? Wata wai ta so abu a Kano ne, wai to ya maganar riba? Wai in ta ninka riba, na ce a riba ana so ki ji tsoron Allah. Sai ya ce min a'a, wai a garin nan wasu ustazai ne suke ba da fasaran aya ko? Me suna aya mana? La ta'kulu riba la. To shi mai tafsirin Bahaushe ne. Can ana maganar riba fa, shi ya sha riba da aka ci da Hausa ne. Ko wasu ka ce kaka ci riba ka ninka su biyu. Ka ji bala'i. Riba wacce fa riba da ake yi, wannan fa riba da Hausa kawai ta mushi. Baka ji ba wai kan mun ludda wai mutane sun ne. Haka ake wannan tafsirin fa, wallahi tafsiri ake kala kala. Kawai in Bahaushe ne iya ta dace da Hausansu. Kawai shi kenan. Yau mai sulbi wata rayu ko? Wai mace tana naƙuda sai ka bata. Wayar zai fito sulb, shi ne sulbi wata rayu. Haka suke wani ana kiransu masu wa'azin turmi. Yanzu da yawa daga cikin izara sun kuma masu wa'azin turmi. Ba zai iya tafsiri ya zo na fashe muku ba fa. A'a. Kawai zai zo in yayi tarjama sai ya zage wanda zai zaga ko ya ba da labarin da zai bayar sai a kabbara a tashi. To Allah ya sa yanzu an fara sukan sai yawa, na ga sun an fara hankali. Sai an fara rage wani abu. Ba hankalin da za su yi kawai su yi ba ɗalibai a je a musu daura. A musu karatu kawai shi kenan magana. Amma malam tafsiri ba daɗin ji. Wai shi ya dage dole sai ya tafsiri da ka. A'a. Wai dole dole sai ya tafsiri da ka. Ai za ka shiga cikin rudani kuwa. Ba girman kai da ko littafin ka zo littafin tafsirin ka zo kai ta ba ya kuma ga sauƙi ba. Kai dama ai muballig ne ba kai ka ce ka kada ayoyin ba da dole sai ka kawo wani sabon abu. Sai ana cikin matsala a ƙasar nan. Wa huwa la yaquluha ala sabili taqrir. Annabi ba bai ce hadha rabbi yana nufin me Ubangiji na ba ne fa. Wa inna ma yaquluha ala sabili istifham. Yayi ne dan ya musu me ya tambaye su ne isglat wa ala wajhu tawbihin wa tahqirin li ra'yihim. Dai ya muna na ra'ayinsu. Yana cewa wannan ra'ayin nasu ba ra'ayi mai kyau ba ne. Ya za a bautawa abin da yake wucewa? Ya za a bautawa abin da yake bacewa? Kama fi qauli lahi tabaraka wa ta'ala afa in mitta fahumul khalidun. Ai idza mutta anta hum yakhludun. Kaga nan ma mai tambaya ne da suke cewa manzon Allah mutuwa mutuwa, ya ce to idan ka gaya musu in ka mutu su da ruwa ma za su yi. Kaga mutane suna kan da Qur'ani ba su bance Qur'anin ba. Wai ka zo kana da awon musulunci wai ana maka wai baraza da mutuwa wai sai ka daina. A'a. To kai da ka kashe ni kai zauna mana. Ba yadda aka je ba mushrikai cikin suratul Al-Imran suka ce law kana amru ko bi yadina ko ya ne ma qutina hauna, suka ce ko da abin al'amarin a hannun yake ba za ka kashe mu a nan ba. Allah ce to ku kare kanku mutuwa mana. Shi za a Hausa suke cewa wai aikin banza murnan mutuwa ko? Ko mutum ne ya mutu kana murna ka ji mahaukaci. Kai ma fa ba gadin duniya za ka yi ba. To shi yasa in mai mutum yana da hankali fa ba a ma mai da'awa barazana da mutuwa. Sai dai kama ɗan kasuwa barazana da mutuwa. Amma mai da'awan addini, mai da'awan annabawa ba a masa barazana da mutuwa. Shi za a gani ban taɓa tsoron mutuwa tun da na tashi na karanta kullu nafsin za'iqatul maut, na gane tafsirinta, na gane fassaranta, na gane mai ta kunsa, ce to ai shikenan. Mai ne wani ɓata lokacin mu. Shi yasa Allah ya ce gaya musu in sun kashe ka ko ka mutu su za su dawwama ne? Ba wanda zai dawwama. Shi yasa mun ga ka zo kana ba za da mutuwa kana ɓata lokacin ka ne. Tuntuni da mu a shirye muke. In ka ga mutum yana tsoron mutuwa da mun ba shi gaskiya ne. Eh, bai aikin alkhairi ba, bai tara ba. Kuma ya san ba shi gaskiya tsakanin shi da Allah. To ya san in ya mutu me zai faru? Matsala zai samu. To sai ga yin wani yana tsoron me? Yana tsoron mutuwa. Amma ba a yi wa mai da'awa, ba ɗan kasuwa ba. Mai da'awa ba a masa barazana da mutuwa, ba a masa barazana da gidan kurkuku, ba a masa barazana da talauci. In ka ga wai malam yana karatu an masa barazana da wani abin ya zo ta damun munafiki ne. Munafiki ne, ɗan kasuwa ne.
Ba mai tallan addinin Allah ba ne. Dama na sha faɗa maka, in dai za ku karatu ne a da'awan salafiya, na faɗa muku wallahi tallahi wannan abu guda uku daman kullum da su za ka tashi, da su za ka kwanta. Kaga to tunanin za ka kawo gyara a cikin jama'a ko kuma ka ƙara shekaru da yawa. Shi za ka so duk masu karanta tarihi su duba. Duk wanda suka kawo gyara a cikin al'umma ko suka zama malamai ko wani abu, me yasa malaman ne suke fara mutuwa? Ka je ka bincika. Malamai suke fara mutuwa in ba da shugaba malami a Najeriya ya ishe ku. Yanzu tsakanin shan jawo ɗalibansa ya fara mutuwa? Shi ya fara mutuwa. Albani ɗalibansa ya fara mutuwa? Shi ya fara mutuwa. Haka sunan take. In dai irin wannan malamin na Allah ya dama shi zai fara mutuwa. Dama duk mutumin kirki bai daɗewa a duniya. In ka ga mutum ya daɗe a duniya, mutumin banza ne. Kaga Dahiru Bauchi mushriki ne, shi za ga ya daɗe a duniya. Wallahi inda mutumin kirki ne, a sau'in sa ai sun wuce ko? Ina su Gumi? Mutumin kirki na Allah bai daɗewa a duniya. Domin Allah ya kaurin cewa duniya ba za ta tashi ba sai a me? Sai akan kangarin mutane. Albani ya ba da wani labari ko wai ya je Adamawa ne ko ina ne? Kawai sai wani mutum ya zo yana cewa to ba ga irin ta ba, ba ga irin ta ba. Ya ce me ba? Ya ce muna so mu yi aikin alkhairin nan, amma muna fara sai mutum ya mutu. Shi kuma bai so ya mutu, shi bai so ya aikin alkhairi. Gaskiya ne. Mutanen kirki ba sa daɗewa a duniya. Shi yasa an baka su ga daɗe a duniya ka zama mutumin kirki. Kana so ka shekaru mai yawa, ka zama Dahiru Bauchi, ka ta tallan bidi'a da shirka. Aka yi shekaru ba gan Dahir Bauchin ba sai an matsa masa ko sai maki ya ci, ga bala'i da masifa. Ka ji bala'i da masifa. Ina masu son duniya? Wannan shekarar ma an ce ya gagara yin tafsirin. Ina duniyar naka, ina kake son duniya? Dahiru Bauchi me ba shi shi? Amma da za ka zo a Dahiru Bauchi ka ce ga miliyan 100, ka ce masa ga mutuwa, wanne ne zaɓa? Mutuwa zai zaɓa. Ya ka ji. To wannan shine. To shi sa manzo Allah ya ce ka gaya musu, in ka mutu su za su rayu ne. Shi yasa kai wannan barazana da mutuwa, kana bata lokacin kai, kana ma bata lokacin kai. Kai wannan barazana talauci, ƙarya kake. Kai ma in Allah ga dama talaka za ka zama. Duk wani abu guda uku baya hannunka. Yana hannun waye? Yana hannun Allah ne. To me yasa mu tsoron ka? Ba da inda yasa mu tsoron ka. Da wannan abu na guda uku suna hannunka, to da sai mu ce za mu ji tsoron ka, amma baka da su. Kai ma duk wani abu da ka lissafa wani kai ma su same ka la mahal. Ba za ka yi tsallakewa ba, dole dole sai ta same ka. Yanzu Allah ya kiyaye wata da suka kashe Jafar, wata lamasun sun mutu. Eh? Wanda suka kashe Albani, wata waje wani su wacin a cikin su mai sun mutu. To rashin hankali ne da rashin basira. Ka zo ka samu malami ko mai da'awa ka ce wai zan kashe ka, ka ji mahaukaci. Za ka kashe ni, to kai ka zauna a duniya. Ya ce a idza mutta anta hum yakhludun, anta tamutu wa hum mayyituna. Za ka mutu, za su mutu. Mai da'awa zai mutu, wanda ake wa da'awan za su mutu, ‘yan dimokuraɗiyya za su mutu, turawa za su mutu, malaman koyon kasuwa za su mutu, sarakunan ku da ba san me suke yi ba za su mutu. Ashe dukkan mu za mu mutu. To dan me ina kan gaskiya ga ce mun wai za a kashe ni? A ba kan wani dalili. Shi yasa mai kuɗi zai mutu ko? Talaka shi ma fa zai mutu. Wala Dangote zai mutu. Ɗan tata zai mutu. Ai kakannin sun fi su kuɗin. Ina suke? Duk ba kuɗin kakannin ba ne, sun mutu. To ka zaɓa kanka a wani hanya za ka mutu. Shine kawai shawara. Amma dai mutuwa babu me ba tsallakewa. Suka ce almautu la yubqi waladan walidun wala walada wala shaykhan wala khabiran wala ahada. Mata an-nabi wa lam yukhlid ummatihi law khallada Allahu qablahu ahadan khalada. Yace mutuwa ba ta barin kowa, ɗauke ɗauke take yi. Ta ɗauke baba, ta ɗauke yaro, ta ɗauke jika, ta ɗauke mace, ta ɗauke mai namiji, ba wanda take bari, ta ba ruwanta ma da matsayinka. Inda mutuwa tana kallon matsayi da shugabanci, ba ta ɗauke manzon Allah ba ko? Sallallahu alaihi wasallam. A Najeriya inda mutuwa tana jin tsoron wani, ba ta ɗaukan Abacha. Eh, ka je ka bincika tsofi da suke zamanin Abacha su baka labari waye Abacha. Abuja nan tun kana wuce zuban nan ko ina ko sojoji ne suke yawo a Abuja lokacin Abacha. Ko tsuntsu bai sai wuce ba, sai da ya san bai shirya gaskiya ba.
Amma yana zaune zaman lafiyarsa, mutuwa ta je mai bila ta ɗauke shi, babu ciwo, babu kishi, ba talauci, ba komai, ta ɗauka ta wuce. To shi duk mai tsoron mutuwa ko mai tunanin wani abu, to wannan bai ma san me yake yi ba. Gaskiya ana ganin rashin hankalin mutum da yake tsoron mutuwa. Wallahi ba ka da hankali ne kwata-kwata. Abu ne da aka riga aka rubuta dole ko? Shi yasa suke cewa mu ma ita muke jira ko? In mutum ya mutu sai ya ga mutane kamar sun da mutanen arziki. An je kabari an dawo, sai to Allah ji kansa, to malam mu ma ita muke jira. Ƙarya ne, yana samun dama an jima cutan wani zai yi. Da yana jira mutum ba zai cuta ba. Wallahi haka suke. In aka yi mutuwa kowa ka ji jikin shi ya yi sanyi. Dan ba kyau ku dinga cewa jikin mutum ya yi la'asar. Ku daina amfani, ku daina wasa da addinin musulunci. Duk abin da aka ce addinin musulunci ne, ku kiyaye harshen ku da shi. Jikinsa ya sanyi, wallahi kamar in ka bashi kuɗi ba zai ci ba. Ana kaucewa ne ya samu wata harka, abin da ya shafe shi, zai ce maka ai wanda ya mutu ya mutu, da mai rai ake gwagwarmaya. Sai ya ci gaba da abinsa. Sai haka in dai kana da imani, kana da hankali, mutuwa ba abin tsoro ba ne. Saboda ma ka ji tsoron ta, ma ka ji tsoron ta, oho. Qul innal mauta alladhina min qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu, dan karanta ayan ai. Kowa ya karanta, kowa ya iya, wani ma ya san fassarar ta. Amma wai da yi imani da ita ya aiki da ita ne ba zai iya ba. Ita mutuwa ka gane ba wai ita take bin ka a baya ba. A'a, riska kuke, kawai haɗuwa za ku yi a hanya. Ta ɗauka ta wuce. Shi sa wani za ga ya buɗe abinci ne zai ci, ya kai loma bai ƙarasa ba, ta ɗauke shi. Wani ya fito daga shago zai je masallaci, wani daga gida zai je kaza, ta ɗauke shi. Sai yasa ita ba ruwanta da shekarunka, kaka dinga kallon kanka. Hani yaro ɗan shekara 18, 19, bari sai baba sun fara wucewa. Aba, ba ganin yau ake haifan jariri kuma ya koma. Kaga shi ko shekara ɗaya bai yi ba. Yau za a haifa jariri, yau zai koma. Akwai wanda ma bai ma fitowa duniya. To mutuwa kenan ba abun tsoro ba ne. Shi yasa mun kana tunanin za ka tsorata mu da mutuwa, to ka ji mun faɗa maka sirrin. Sai dai ka nemi wani abu. Malam ce fa hadha yakunu ala sabili tawbihin fil istifham la ala sabili annahu ya'taqidu hadha al-amr. Ko ya kawo musu ne dan ya mai tozarta tambayarsu da sauransu. Ba wai ya kawo musu dan me da yana tabbatar da abin da suke kai ba. Malam ce wa dalilu ala anna Ibrahim lam yashukka umur minha. Dalilin da yasa malamai suka ce Annabi Ibrahim fa bai tabbatar cewa wannan abubuwan da suka zo alloli ba ne fa. Suka ce al-awwal i'tiqadu bi anna najma rabbun aw anna al-qamara rabbun aw anna ash-shamsa rabbun kufur. Ku duba ba. Yanzu ba yawancin mun kafirai ne fa, sai dai Allah ya kiyaye. Ku duba da Annabi Ibrahim a wancan ayan ya yi ikirari ko da na minti ɗayan nan da ya ce haza rabbi, ya yi mai kafirci. Cak. Malam, mutane an cuce jama'a. A minti ɗayan nan da wannan rana ya fito da Annabi Ibrahim ya ce haza rabbi bi itiqad da riyawa a zuciyarsa, ya zama kafiri a lokacin. Da ya wuce sai ce me la uridu afilin, ya dawo mai musulmi. Shi yasa yanzu muna cikin bala'i a wannan zamanin, a saƙon ɗaya za ka yi fita a musulunci. Abin da kai cin baka san ka fita ba. Ku duba ku ga nauyin musuluncin nan ba. Sai malai ce wal anbiya'u ma'sumuna min al-kufr. Annabawa kuma Allah ya kare su ba sa mai kafirci. To ga ashe Annabi Ibrahim a can wajen tambayin sa yake. Wa qad taqaddama qawlu fi hadha wa qad ajma'at al-umma ala anna al-anbiya ma'sumuna min al-kufr wa man za'ama anna an-nabiyya min al-anbiya'i kafara billahi tabaraka wa ta'ala fa huwa kafirun, fa huwa al-kafir. Wanda ya ji karatun musulunci ko kafir kafir haka zaka ta ce ai. Qur'ani ma haka suna ci ko innal ladzina kafaru. To me yasa ake so a zo a lallata addinin musulunci? Wai kana zafi, wai kalmomi suna daci, ba a jin daɗi, wai a sassauta. To nan sai mu ce duk wanda ya ce annabi ya kafirci sai mu ce mai yayi zunubi? A yi zunubi zai sha ko me giyar da yake sha ko caca ne? A'a, ya fita a musulunci. To shi yasa an kai itiqadin cewa Annabi Ibrahim ya taɓa ma Allah shirka, kai ma ka zama mai kafiri domin ka ƙaryata Alƙur'ani. Ƙaryata Alƙur'ani kafiri. Na'am.
Saboda kun ji hujja da farko, kuma hujja ce mai ƙarfi cewa annabawa ba sa kafirci. Asaniya, Ibrahimu ankara shirka fil bidaya. Tun a farko Annabi Ibrahim inkarin mai shirki. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Thumma qala falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi. Idhan huwa fi bidayati ankara alaihim an ya'budu ghayra Allah tabaraka wa ta'ala, fa kaifa yashukku fi hadhihi al-mas'ala? Ya fa musu inkari, kuma ya zai da yana shakka, wannan Ubangiji na ne, wannan Ubangiji na ne. Kaga abu she ba haka al'amari yake ba. Asalisa, dalili na uku da yake nuna cewa Annabi Ibrahim bai kafircewa Allah ba, bai yarda da wannan rana da wata da sauransu ba. Hadhihi al-aya inma kanat ba'da an arahu Allah Tabaraka wa ta'ala malakutu samawati wal ard. Ku duba haka Allah ya faɗa. Ai azmatu khalqillahi jalla wa ala. Thumma qala falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba. Yaushe ya ba ganin kaukab din da sauransu? Ku kiyaye. Sai da Allah ya fara nuna masa me ashe da imaninsa yake a lokacin. Dan da yawa malaman tafsiri ko wasu masu tafsiri suna cewa me a wai lokacin yana ƙarami ne, don ni haka na sha malamai suna ji suna faɗa. Yawa wai lokacin Annabi Ibrahim yana ƙarami ne, da ya fito sai ga wannan me rana da wata, wai ya kasa neman ubangijin shi a lokacin. Ka je ka biya duk tafsirin malaman, haka zaka ji suna faɗa. To wannan kuskure. A ai sai da Allah ya fa nuna masa me malakutun samawati wal, ashe ya ga san Allah ma a lokacin. To sai ranar ta zo, ashe wannan zuwa ranar ashe me munazara aka hada. Ko bai da munazara aka hada ake yi a lokacin. Malai ce fallazi arahu Allahu malakuta samawati wal ardi la yumkinu abadan an yashka bi anna an-najma rabb aw anna al-qamara rabb aw anna ash-shams rabb. Shi da Allah ya ga nuna masa kuma me zai an riga an nuna masa, ya riga san tabbatar cewa akwai waye, akwai Allah subhanahu wataala. Rabi'an, qauluhu ta'ala fi akhir hadhihi al-aya. Fadin Allah maɗaukaki sarki a ƙarshen ayan ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Wa in ci abuna ai su ne hujjar. Dalla ala annahu arada an yuqima alaihim hujja la annahu yataqadda dhalika salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ya nuna cewa ashe wannan rana da wata da taurari da suka fito, ashe sun fito ne don a tsaye da mutanen mai hujja, ba wai ya fito ba ne don shi ma Annabi Ibrahim yana neman ubangijinsa. Wannan tafsirin da ake a baya kuskure ne, ba daidai ba ne. Khamisan, na huɗu, nafa Allahu shirka an Ibrahim fi kathirin min al-ayat. Ayoyi da yawa zaka ji Allah ya kore wa waye Annabi Ibrahim shirka. Bara tana a cikin annabawa akwai wanda Allah ya kore mishi shirka irin Annabi Ibrahim. In dai a Qur'ani ne zai wahala. Faqala wa ma kana minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikin fi ayatin kathira. In kai ma abocin Qur'ani ne ka san wannan abuna da yawa. Wa hadhihi yusamma bin nafi al-kawn ay lam yakun. Shi zaka zo da kana bai taba zama ba ne ma, ba ce me ma ashraka ba. A'a, in aka ce ma ashraka zai yi wa akwai lokacin da ya taba yi, akwai lokacin kuma da bai yi ba. Ko aka ce lam yushrik, ko a ce la yushrik, wannan duk ba zai kai ƙarfi ba. Sai aka kawo ma kana, ai kaunuhu Ibrahim lam yakun abadan min al mushrikin. Wannan dalilin kawo mai kana a wajen shi sa fa ba za ka more a larabci ba, ba ka more a Qur'ani ba har yau, sai ka kure a nahawu da sarfu. Kakan yi nisa a balaga, za ka dawo dan asha'ira. In kai ni shi sa ku gani ai in muka zo muna koyar da balaga ya muke shafi biyu muke mun wuce, kuma muna gano cewa ƙarya ce. So da wanda suka kawo ilimin balaga me suka kawo? Sun kawo su da kore me sifofin Allah ne. Shi yasa malamai da yawa suka littafi suka yi raddi akan ilimin balaga. Domin wanda suka kawo ilimin balaga mu'tazila ne da sauransu. In ka ce yadullaha fawqa aydihim sai ce haza majazi laysa bi haqiqa. Kaga sai su buga bani me ilimin balaga su batar da kai. To shi sa malaman Ahlus sunna ko ka ɗauka sharhin Waraqat na wannan na Fauzan ya fata fata da wannan. Yasa a wajen Ahlus sunna balaga ba a ɗaukar ta wata abu. Yasa ma ba ta muhimmanci. Amma ga nahwu da sarfu in ka goge ka goge ka samu adab ka goge, Wallahi Qur'ani zaka mora Qur'ani inda baka tunani. Kaje malamai sai tafai da yawa akan mas'ala nahawiyya a cikin Qur'ani. Wallahi wannan ko ya sheka farin ciki. Ba ranar nake gaya mun nake tambaye kuma bancin as-sana da an ba. Wasu suka dinga rikicewa, wasu suka dinga rikicewa. Daga baya dai sun gane mai as-sana da am. To iya larabci ne. To kaga wannan wajen da Allah ya kawo ma kana minal mushrikin, an kure a wajen nafi kenan. Bai taba zama mushriki ba. La fi sigarihi wala fi khibarihi wala fi shakhiyatihi, bai taba ba. Bisa malam baka da rabo a larabci nahu da sarfu, baka da rabo a Qur'ani. Na sha faɗa musu, ko za a zo a sa maka Qur'ani ka ɗauko littafin Gumi Allah ya masa rahama, tarjama da ya mata da Hausa, kai tabi baka jin shauƙin komai. Sai da Allah ya ce Qur'anan arabiyyan. Amma malam ka ƙure a larabci malam. Shi ma larabcin ka yi sosai ba, kuma ka da ɗan ɗariƙa. Ka zo an ce sun masawa alal arshi, ka ce akhtalu ya ce istaula ne ko? Kai ta rikici, kai ta ƙoƙari sai ka koya ma Allah larabci, kai ta ƙoƙari sai ka koya ma manzo Allah larabci. Ina shi yasa ko ilimin larabcin za ka yi, ka yi a wajen mai salafiya. Kar ka yadda, na sha faɗa ni a wajen ɗan izala, ka ƴan ɗarika da ƴan shi'a ba su da ilimi, jahilai ne. Ina jin mamakin da malamai suke zuwa suke wasu ke wai goge malamai ɗarika. A wannan ba ilimi bai ɗan uwa. A ce duk ilimin su sun kasa gane da Allah yake. A amintum man fis sama, larabcin da me a ciki? A amintum man fis sama'i, larabcin da me wahala a ciki? Kuma kun ce sun iya larabci. Na iya larabcin? Ba su iya ba, ba su da ilimi, jahilai ne, ba a har kiransu a cikin masu ilimi. Dan ina jin haushin gwamnati tana kura su. A wani ya ce wallahi aka aje malaman da riga aje malaman suna wasu fi mu ilimi. Wani ilimi ne ba shi da amfani? In ya zo ya fa amintum man fi sama'i, sai ya ce to ka gani fi mece ce? Yanzu ka nufin Allah yana cikin sama ne? Eh wala in baka iya larabci ba ka da su, ya ce yanzu ka din fi Allah yana cikin sama kenan. To da me zaka ba shi amsa an kai ne? Ka samu dan dalika ka ce Allah yana sama, ya tambaye ka ma huwa dalil, sai ka ce qauluhu ta'ala fi suratul mulk, a amintum man fi sama'i ay yusila alaikum hasiba. In ya ce maka fi o fasara, ka ce kana nufin wanda yake cikin sama. Sai ka ce okay, yana cikin sama, ga Allah dama cikin sama yake. Mu kuma mu ce Allah yana cikin sama, mun ce Allah mai Allah yana sama, yana saman al'arshi. To ya zaka da shi? Ba zai kawo mana shubuhan da za ku rabi. Ya ce fi cikin sama. Kai kuma kana so ka ƙure shi ka nuna masa Qur'anin ma bai iya ba, kuma ya ci su fi kowa hadda.
Wasu ayoyin sun zo da ala.
Ha?
Wasu ayoyin sun zo da ala.
Ala sama'i? A sama'i muke so. Ba a larabci ba za a iya cewa ala sama ba, domin ba zai fito ba. Sai ka buga masa hujja, ka ce masa Allah ce qul siru fil ardi, a cikin ƙasa muke tafiya ko a saman ta? Domin sa Allah bai ce qul siru alal ardi. Sai ka buga masa, dole ya haƙura. Don haka larabcin ba zai kai a ce amintum ala sama'i ba, la, sai dai fis sama'i. Shi Allah ce qul siru fil ardi, bai ce alal ardi ba. Ai ba wanda ke tafiya a cikin ƙasa. A me kake tafiya? A saman ƙasa. Shi na ga muku ba su karatu ba, ƙarya ne, dai hayaniya ne. Wani ji wani ɗan ɗari ya ba labari, wani ɗan izala ne a unguwansu yake, sai ya buɗe speaker, Tijjani kafiri, kai ka kafirta su. Ko kuma bayan kwana biyu sai ya kira annan malamin da yake ya neman fatawa. Ya ce to kai yanzu ka neman fatawa wajen arne? Ka ce mu arna ne kuma ka kira kana neman fatawa? Malam ba abin da ya ɗarika su koya maka, kakka yadda ka je wajen ɗarika koyi larabci. Ba abin da za ku koya wajen ɗan ɗarika, ko alula kaka koya. Malaman sunna sun ishe ka. Wannan tarin hayaniya, wannan tafan aljanna sai karanta baka buƙata. Ana sha faɗa, ba su da ilimi. Ba. Kun fahimta? Ni na kalubalanta mutane inda ko ba su da ilimi. Wata za ka ji mamaki sai mu ce ka zo muka ji ilimi a wajen mu.
Al-ilmu qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. Kuma mu a wajen mu al-ilmu bil amal shine ilmi. To akwai mai ilimi a cikin su? Yanzu ku ji kwanan nan wani ya fito ba ya ce wai manzon Allah yana ji yana gani. Ka san an ce Allahu sami'ul basir ko? Shi ma me? Wai manzon Allah yana ji yana gani. Wancan ɗan iskan karmawi shine ya fito wai manzon Allah yana ji yana gani. Wanka masa magana yana jin ka yana gani kamar da Allah yake jin ka yake gani. Yanzu wannan shine mai ilimi, sai kuma kuna hukunta su duk sun haddace risala da ishmawi da wacece, ita ce ilimi. Wannan ba su da ilimi, dan da suna da ilimi ba na sha faɗa ai. Wallahi ba mai ilimin da zai ɗarika. Wallahi babu mai ilimi da zai ɗarika. Kai ka haddace Qur'ani, ka haddace sunan manzo Allah, a zo a ce maka kuma wani zai saka aljihu kai ka aljanna. A zo a ce maka in ka ji kanshin abincin maulidi an yafe maka zunubi. Kun fahimta? Haka babu wani ɗarika, babu ɗan ɗarika mai ilimi. A daina yaudarar wani ahalin sunna waye da waye da waye. Kai dai sun kai kai, sun kai kai, kai kuma Allah ya tsame ka a ƙarshe. Shikenan kawai. Amma ba su da wani ilimi, ba abin da suka yi shi. Mala yake cewa wannan shine lam yakun walai yakuna abadan min al-mushrikina. Annabi Ibrahim ya gama rayuwarsa kuma har abada bai zama mushriki ba. Falam yakun Ibrahim yawma min al-mushrikina wa hadha nassun min Allah tabaaraka wa ta'ala. Idh yastariqu jami'u az-zaman alladhi 'asha fihi Ibrahim alayhi salam. An kawo kana ne dan a zama gabaki ɗaya rayuwarsa bai taɓa shirka ba. To kaga idan ka zo ka ce ga Annabi Ibrahim ya cewa haza rabbi, kaga me kenan? Kaman kana nuna cewa Annabi Ibrahim ya taɓa me? Ya taɓa shirka. To akwai ga Annabi Ibrahim ya kuɓuta bai taɓa shirka ba. Kuma da ya zo rayuwarsa me ya yaƙa? Shirka ya yaƙa. To shi yasa yayi nasara. Muna ƙaji da kullun ɗalibai, ba ka iya da'awa, ba ka iya kiran mutane zuwa gaskiya sai kai ka yi gaskiya. Ba ka iya ɗora mutane a kan ilimi sai kai kai amfani da ilimin. Amma mujarradi ku karanta baƙaƙe da kai da su, ku zo kuna ɓata lokacin, kuna ɓata lokacin ku ne. Al'ilmu la budda min al'amal. In kana so da gaske, kana so ka ɗaura mutane akan abu, ka fara yin abin kafin mai ka kira su zuwa ga shi. To da hankali ma ba zai ɗauka ba. Ka zo ka karanto hadisi an gama karantawa, kuma kana fita sai ka saba ma hadisin. To wa zai ɗauka hadisin ya aiki da shi? Wa zai ɗauka hadisin ya aiki da shi? Ba abin da ya faru ba ke lokacin da muka zauna da wasu limamai a nan a garin, mai nace musu? Na ce mutane ba su iya sallah ba, amma ku ne ba ku iya ba. Ba ɓoye ɓoye. Na rantse da Allah idan aka samu limami ya iya sallah, na rantse da Allah jama'a za su iya sallah. Shi za ga har yanzu masallacin ba mu samu limami tsayayye ba, saboda ba wanda ya iya sallah. Jira muke in Allah ya kawo wani yaron matashi mun tasar da yara ina islamiyya nan ƙanana sun koyi sunna sun iya sallah sai mu ba su limanci. Idan kowa yana zuwa yana yi, dan duk wanda muka tsare ba zai iya tsaye da sunna ba. Ni na ba ku sallah ma shekara 10 wanda aka yi sunnan manzon Allah. Saboda shi bai dai zo karanta sunna yayi ba, ba shi da ƙarfin zuciya. Kawai zai zo shi ma karanta sunnan ne kawai dai an karanta a baki an tashi. Amma in ya zo sallah sai ka dinga jin baƙin ciki da ɓacin rai. Sallah a ce mutum bai iya ba kuma yana kiran kanshi ɗalibin ilimi. Sallah, sallah. Wani ya caccakan kurciya, wani ya zo kai abin ba daɗin magana. To shi sa da yawa a baya 'yan anguwan sun same ni, ai wai masallacin ya za a yi koya dinga jin sallah. Na ce to ba wanda ya iya sallah wa kake so mu aje? In ba muka aje guda ɗin muka ce wannan shine limami ba ka kawo mana aiki ba. Dole shi zai ta ja kullum. To kuma ya ƙi ya koyi sallah. Za su taso yara ba su iya sallah ba. Kana ganin sahu ma a masallacin rikici yake ba za su iya haɗawa ba. Ban san wa ake tsoro ba. Ka zo ba da limanci ba ruwanka, ba wani sahu su ba kun wasan ku waye wa larabcin banza ka zo ka yi ba. Ka tsaya ka musu da Hausa malamai a haɗa sahu. Kaka da sallah haka manzo Allah yake yi, bai ta da sallah sai an haɗa sahu kafin ya juya ya Allahu akbar. Amma da ba su yadda wai ilimi za su yi aiki da shi ba. Kawai dai ilimi ne a ji a baki a ce wani malami ne ko wani ya iya. Wannan shi man banza shi man wofi ne, kuna ɓata al'umma ne. Ka tashi ba wanda zai fiye ka, ba wanda zai zage ka. Mu ka ji hadisi ku aiki da shi, in ga abokin kai na rauni akan hadisi tunatar da shi. Ce wane ba da ka ji aka karatun hadisin nan ba me ya faru ne? Ya ce wallahi shi ce to Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Haka ake yi. Amma ya karanta hadisi ya rufe littafin, ba zai aiki da shi, wasu ma ba su yi aiki da shi. To me amfanin karatun da kuke? Kuna ɓata kanku lokaci kawai.
Saboda haka wannan shine. Sai babi na gaba akan tarihin Annabi Ibrahim shine hal waqa kadhib min Ibrahim alayhi salam, shin Annabi Ibrahim ya taɓa yin ƙarya? Kun wannan babi ne mai muhimmanci. Duk wanda yake kan tarihin Annabi Ibrahim haka zai ji. ‘Yan bana bakwai suka zo su ce mai Annabi Ibrahim yi kaza, yi kaza, yi kaza. To malam zai mun bayani akai. Yace qala Allah Tabaraka wa ta'ala idh qala Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun a ifkan alihatan duna Allahi turiduna fama zannukum bi rabbil alamin. Annabi ba yake ce ma al'umma mahaifinsa da mutanensu, me kuke bautawa? Yanzu allolin ƙarya kuke buƙata ku bautawa kuma bayan Allah? Fama zannukum bi rabbil alamin, me kuke tunani game da Allah ubangijin halittu? Fa nazara nazratan fin nujum, sai Annabi Ibrahim ya daga kai ya kalla sama, fa qala inni saqimun. Biki ake zuwa, suna da biki da suke na al'adunsu. To sai Annabi Ibrahim aka gayyace shi za a tafi da shi. To da ya zo sai ya kalla sama sai ce me inni saqim, ya ce ba shi da lafiya, wato yana so ya takhalluf kenan. Fatawalla anhu fatawallau anhu mudbirina, sai suka tafi suka bar shi. Fa faraga ila alihatihim fa qala ala ta'kulun. Sai Annabi Ibrahim ya tafi wajen allolin da abinci ko, ya ce to kai ba za ka ci abinci ba? Yamma ba su ruwa yana ba su abin sha. Haka ake so ka so karantar da mutane tauhidi, amma mutanen ba karatu suke so ba, ba karatu suke ba, sai ka yi takanas ta Kano, ka je Sokoto, ko bai da ka je Sokoto wajen kabarin Dan Fodiyo, sai Fulani nan sun taru, sai ka ce sai ka kai ma waye Dan Fodiyo fura. Haka ake kantar da jama'a. Ka ce to oga Dan Fodiyo da shi ka sha, ko ba za ka sha ba? Dole za su ce wannan mahaukacin me ya faru? Ya ce ana ba shi abinci. Ya ce ai ba zai ci ba. A ce me yasa? Ai ya mutu. Ce to ya mutu kuma ku kuna roƙon shi. Haka kantar su karatu. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab lokacin da shirka ta yawa a Makka da Madina, a Jaziratul Arab, shirka ta yawa inda ba kwa tunani, bautan bishiyoyi da dutse ta dawo ba. Wannan shekara 200 da wani abu da ya wuce aka suka dinga yi kafin zuwan daular Saudiya. Haka aka dinga yi, shirka ta mamaye mutane. To aka ce Abdul Wahab kullum sai ya samu malamai na musu magana, ku yi magana a wannan. Ya ce su ba sa son rikici, za a kashe su, za a kore su a gari kaza kaza. Ya ce shi zai yi. Suka ce a'a yaro ba za ka iya ba, yau ba haka muke yi ba, mun ce za mu tattara dimokuraɗiyya sai mun yaƙe ta, sai a dinga kira na a waya, a'a ka ba su mutanen na fasanta. In ce ka ji mutane. Haka kama Abdulwahab, in ka biyar ta mutane ko abin arziki ba za ka yi ba, abin arziki na kanka ma ba za ka yi ba, ba abin da ya alaka da mutane ma. Lokacin da ka saita gwal ɗinka, ka saita ga abin da za ka yi, sai ga bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba, ba za ka cutar da al'umma ba, sa kai kawai, ba ruwanka da wani. Domin ka biya mutane a duniya ba za ka aikata komai ba na alkhairi. To Muhammad bin Abdul Wahhab mahallin shahid shine sai ya kasance ya ce shi sai ya tashi ya yaƙe shirkan nan. Duk malaman garin ba wanda ya goya masa baya, babu, da tsoro da sauransu. Aka ce idan ya zo ɗakin Ka'aba ana aikin hajji ko umara, sai karanto li ila fi Quraishi ila fihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu, sai ya cire rabba din, sai ce falyabudu hadha bait. Ah, mutane su kallo wannan me yake karantawa ne, yana isa musu sako ne cewa yanzu an daina bautan Ubangiji an kuma mai bautan ɗakin Ka'aba. Haka ake yi. To kaga shi ma a nan irin shi Annabi Ibrahim, haka Muhammad bin Abdullah bai dinga yi, ya dinga yi, sannan ya tashi ya fara mai da'awa. Allah ya ansa da'awan da yake na tauhidi ne, ba a yi mu ƙasa a guwa da'awan tauhidi, ba a faɗuwa. Kusa ko an kashe ko kai nasara kai dan aljanna ne. Ka'idan da'awan tauhidi kenan. To wannan abin da kuke so mu bashi gagara ba sa na zuwa aljanna, me yasa mu bata mu lokaci? Haka shi ma ga Muhammad bin Abdullah ya dinga da'awa kaɗan kaɗan, sai Allah ya haɗa shi da me Wasu irinsa. Shi yasa ma kullum da wanda muke muna addu'a ne Allah ya taimake mu da bayansa muminai, ba 'yan duniya ba. Ba 'yan duniya ba. Dan za ka fara dawa irin wannan za ka sami 'yan duniya da yawa. Wani kawai ya zo daman bai san da zai karya da'awan ba, to sai ya shigo ta wajen. Duk abin da kuke so zai yi kaza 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 kaza. Akwai irinsu da suka kawo talle, wai ya kamata mu buɗe kaza, a buɗe kaman ƙungiya ce, aha, an yi waye ne. An yi a baya mun gani. Ba ya kamata a buɗe matasa a zo a dinga zama ana mitin, na ce a'a. Dawa ce ta Allah, buɗe Qur'ani kamar ga mutanen garin ku, ba karatu ya kare ba. Qur'ani akwai shi a garin kowa. To haka ake yi. Muhammad bin Abdul Wahhab yayi me ya yada da'awansa, Allah ya taimake shi da mai bayi na gari. Mutane masu san addini, masu san Allah, masu kishin addinin. Kuma irin su muke addu'a Allah ya haɗa mu da su. Suka tsaya suka taimaka masa. Yanzu ba ya kai labari ba. To amma ka kaddata ma shi Abdul Wahhab bai kai labari ba. Ya ma mutu ne, kashe shi aka yi, wallahi ya shahada. Saboda babu asara a ciki. Allah ne ya ce ko kai nasara ko an yi galaba a kanka, Allah ya ce kana da me aljanna. Ya gabu da suratul nisa ka karanta. To wannan garaba sai kake so mu bari saboda wani tsoron banza da wani abu wanda duk abin da muke tsoron muka ce za mu tsoron bari dan shi ba zai sa ba za mu mutu ba. Dole sai mun mutu ba. Dole ne, la mahal. Shi yasa kai da kake ganin muna cikin hatsari, ka ci gaba da zamanka. In ma kashe ma aka yi, kai ma me zai faru? Mutuwa dai za ka yi. Duk abin da ka tara wallahi sai ya ƙare. Sai sa ka bar mu kawai da ka gan mu haka. Ba gudu ba ja da baya. Shi yasa ko mi nasara ko kan mi nasara ba ruwan mu. Mu dai Allah ya ga ba mu, ya ga mana alƙawari. Shi yasa mun ba mu da matsala. Shi yasa mun ba mu da zafin kai cewa wai dole dole sai mun nasara. Dole dole sai a lokacin mu za a yi, a'a. Mu ko gudunmawar mu muke so mu bayar. Allah ne da al'amarin sa ya san lokacin da meme zai kawo. Ba haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ce mun ga da mu bayyana maka, mun ga za mu bari. Yanzu Kisra da Kaisar da aka ci, magana da rai ne. Amma ba shi rai kuma aka yi nasara. To shi yawanci kullum masu da'awa zafin zuciya da kuma gaggawa. Shi ai dole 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 sai an yi an yanzu yanzu. Wannan ba daidai ba ne. Sai haka Annabi Ibrahim shi ma sai ya ce musu me, sai ya je samu allo ya ce ba za ku ci ba, malakum la tantiqun. Ah, me yasa ba ku magana? Ashe gaga ashe illa ne a ce Allah bai magana. Kaga na ga asha'ira da yan ɗariku batattu jahilallu wai suke cewa wai Allah baya magana. Wai sun yadda yana magana wai amma ba da sauti ba da me ba da harafi ba. A'a. Shi yasa aibu ce a ce Allah baya magana. Shi yasa ba mu muke mai da Allah gunki ba, ku kuke mai da Allah gunki yan ɗariku. Ku ce Allah ku baya motsi a waje ɗaya tuk baya magana. Haka fa suka ce fa su. Lalle Allah yana da magana, yana magana da harafi da sauti inda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, da wanda ya ga dama. Shi yasa Qur'ani muke kiranta me? Maganan Allah. Wannan Qur'ani ka ji makaranta haka Allah ya yi. Muryar da ka ji murya na ne, amma magana na waye? Na Allah ne. Shi yasa Allah ya magana sauti da harafi. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya saba wannan aqida kafiri ne, arni ne, kowane ne shi. To da ya ƙaryata Alqur'ani. Lokacin da Annabi Musa ya bar Haruna, lokacin can wajen suratul Taha, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwa fa qala hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawla. Allah ce ba sa ganin abin da suke wata bai mai musu da magana. Ashe aibu ce a ce Allah baya magana baya mayarwa. Shi yasa a Qur'ani akwai maganan Allah da ya mayar ko babu? Da kafirai suka ce ma yau junansu, kai Allah Muhammadin nan fa mun magana da ƙarfi yana ji. To mun diga rage murya mi kaɗan kaɗan. Sai Allah ya ce musu mai wa sirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Shi Allah sai mai musu da raddi.
Shi yasa Allah yana magana da harafi da sauti a lokacin da ya ga dama, yadda ya ga dama, da wanda ya ga dama. Wannan shine aqidar musulmi. Duk wanda ya mutu ba akan wannan aqida ba, arne ne, dan wuta ne. Yasa dole ku fito ga mutane aqida, dole ku fito ku da mutane aqida, ku fito ga mutane aqida. Na ga muku sallah da tsarki a cikin minti 10 za ka karantar da mutum, kuma karantar da har abada ba zai manta ba. Ba bugewa ga lokacin wani littafin fiqh shafi 1000 ko kana ta ɓata musu lokaci, ya ɓata maka lokaci, dan ba amfani da shi za ka yi ba, su ma ba amfani da shi za su yi ba. Me amfanin karatun to? Sai ga an shekara 20 a masallaci ana karantar da littafi ba gyara ko ɗaya, gyara ɗaya babu. Domin amfanin wannan hayanin da ake zuwa ke samu su aƙida, sun ji ba daɗin yaya ne, amma dai in suka samu aƙida ya gyara, ai komai ya gyara. Dan baka shiga aljanna wallahi sai da aƙida mai kyau da tauhidi, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Shi yasa ku waye, in aka kawo mai karanta ku ce a malam sa mana littafin da mu san Ubangijinmu, ya fi mana muhimmanci. Ba ba zo a tarkice akan aure ba. Wannan ya ce in ka saki uku ta saku, wannan ya ce ɗaya ne, ka je a tarkice ba a taraddi. Ga wancan suna zagin Allah, suna cin mutuncin Allah, ba a yi musu raddi. Yanzu ba kwanan nan wannan Junaidu ba na Bauchi, na ma ji ya fito ya janye magana. To kowa ji wannan magana ya san cewa Junaidu kuskure ne ya kama shi. Sai da a cikin 'yan ɗarikun arni ne ba ga ku sha ana wani yabonsa ban ga mutane arni ne Junaidu, ba musulmi ba ne. To amma a cikinsu shi ya fi mai insafi. Aka tambaye shi yaya mace da aka aura ba a tare da ita mijin ya mutu za ta yi idda ko ba za ta yi ba? Sai ce ba za ta yi idda ba. Ya ce da macen da aka saka kafin a yi jima'i da ita ba za ta yi idda ba, da wanda ya mutu kafin jima'i da ita ba ta yi idda. Kaga wannan me kuskure ne, sai da ayan Qur'ani zalla ina gani shi sa ko raddi bai yi ba, dan na san kuskure. To da ya dawo fa sai da ya janye. To amma kafin da ya janye, wasu yaran can na Kano su yan dariku ne aka ce musu shine su kan dariku shine addini a wajen su. Wai shi wani likita ma hukata ko? To su shi kenan, wai su kan dariku iyalan ne addini a wajen su. Suka dinga hawa, aka yi ta dinga live ana suka, ana suka, dan yan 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 yan. Na ce Allah sarki. Amma fa ba su yi taɓa dimokuraɗiyya ko ɗaya ba. To duk masallatansu dimokuraɗiyya ta gina. Da Allah da wanda ya kuskure wajen fatawan mai idda da wanda yake dimokuraɗiyya, wanne fi muni a wajen Allah? Ni sai in rasa wa ya koya musu karatu. In ka ga rabin da aka dinga ma yaron nan ko sai ka jima. To baya ishan kama abin da ya fara akan wancan Abu Dujana ko wane ne wancan da ya karatu da matansa. Ha ba in ka gani da aka yi a social media sai ka ji mamaki, kamar wanda ya zage manzon Allah fa. Wala ko zagi manzon Allah ba za a masa wannan raddin ba. Wallahi ba za a masa wannan raddin ba. Ga yan demokradiyya suna yawo ba wanda ya iya taba su. Wai kawai ya ɗauko matarsa ya ajiye a gefe shikenan. Ya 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 akwai ɗan iskar da ya ce ma wai to su zina ma a wajen mana. Ka ji fa mahaukaci. Kuma baka da aya ɗaya ko hadisi ɗaya ka isa ka ce ya kuskure, baka da shi. Kuma addini in baka da hujja shiru za ka yi. Shi yasa sun ci sa'a ba ni ba ne. Allah ne ba zan daina ba. Kuma ko ni na da hanya ko mata sai na kata in ta haddace Qur'ani wallahi sai mun yi. In kai suka sa ke mara mai magana. Mutane kawai sun yi wasa da addini, abin da bai kamata a gana surutu a kai ba sai kowa ya yan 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 yan. Ga shirka ana ma Allah kuna gani kun kasa magana. Abin haushi yake bayar da takaici. Aqida mutane ya lallace, ku tsaya a gyara aqida kuna ce kuna hayaniya. To dan ya tafsiri da matan shi ga mun ya saba wa Allah. Ka kawo dai aya ɗaya da ya saba wa Allah. Shi dai muryar mace ba aura ba ce. Ko matan nan ma da mata ke wa tafsiri, kuma ta sa liƙabi, kai ta ma bata sa liƙabin ba. Ta ne ya saba wa Allah. Wai wani munafi, wai fitina zai fada mata da kuke gani a TikTok ba su saka fitina ba. In raina hankali kawai. Ba su suka ɗauko mata suka sa su nisa'u sunna ba, har gari gari suke zuwa, ba wanda ya fito ba zuwa su raddi. Sai wannan ya sa matan shi kawai da shi da matan shi suna tafsiri. Wani ya ce ina ganin masu raddin nan matan su jahilai ne ba za su iya sa su ba ne, shi sa suka fake suka hau gayan. Aba, addini ba da tunaninka ake yi ba, ba da ya kamata ka ake addini ba. Addini ana yin shi da me? Hujja ne. Da wannan Abu Dujana ya sa sunna ne, shi ma ina tunanin ba zai fito ya sa sunna haka ba. Ina tunanin ba zai haka ba.
Ga wanda suka saba suna can suna ɗaukar mata suna kai su garuruka, ƙasashe ƙasashe zuwa ina musabaka, suna ɗaukar su still still suna zuwa mai wa'azi da sunan nisa suna wannan suka saba suna kirikiri. Amma da yake ƴan ƙungiya ne, su ne da masallatai da mumbarai, shiru, an kasa musu raddi. Mutane sun koma addinin son zuciya kawai. Shikenan, in baka ƙungiyansu duk abin da kai kai baka yi daidai ba, in kana ƙungiya ko duk abin da kai kai daidai. Saboda haka wannan shine a dinga abin da ya fi muhimmanci don Allah. Mu daina ɓata lokacin mu akan abin da ba shi da muhimmanci. A zai kanta da mutane waye Allah, aqidansu game da Allah. A zai kanta da mutane tauhidi da illan shirka, shirka nan duk gabaki ɗayanta, kar a zaɓi wata shirkan a bar wata shirkan. A daina wa Allah wannan. Shi Yahuda suka yi, Allah ya tsine musu albarka. Shi yasa ma rayuwar mu kana ganin ka ga tsinannu. Ko ka yi Allah kana ganin rayuwar musulmai yau, kai ka san akwai an samu matsala. Kai ka san an samu matsala. A sace ku, ƴan uwanku za su sace ku, su bindige ku, su kashe ku. Ko ina ka je mu ake kashewa. A talauta mu, tattalin arzikin mu a karya. To ba ma zuwa mu tunanin kanmu me aka samu matsala? Malam, shirka ne. A daina yakan wata shirkan a wata shirkan, duk shirka ga baki ɗaya yakanta yake, ko uban wa yake yin ta. In talaka ne shirka yakanta za ka yi, in mai kuɗi ne shirka yakanta za ka yi, in gwamnati ya ce shirka yakanta za ka yi. Haka ake rayuwa. A daina yaudaran kan mutane, suna yaudaran kan suna tunanin Allah suke yaudara. Dan matsala fiqhiyya wanda ba su da dalili a kai, duk a hau hayaniya yayyayayyan. Ga matsalar da kowa ke dalili ya san ba daidai ba ne, kowa sai ya shiru. Inda aka san munafukai ne, ɗan kasuwa ne, ko suna kare mai miyan gidansu ne. Allah ya kama na da za su ɗan ɗarika ya zama shugaban ƙasa, mu ga shegin da zai kasu kan ɗarika a ƙasar nan. Duk shiru za su yi. Ya zan iya taɓa ya ce ɗarika. Allah inda ɗarika ya zama shugaban ƙasa, na rantsi kuka fara babu. Allah sai ka samu izalan da zai dinga yawo da wutan Shehu. Allah sai ka samu. Tunda kwaɗayayyu ne, ai kuɗi ne a gabansu. A yanzu a ce da Allah tsakaninku da Allah, a ce an samu shugaban ƙasa ɗin ɗarika, kuma sai ya tara maulidi za a yi a gidan shugaban ƙasa. Dan Allah malaman ku za su je ko ba su je ba? Ok, a shida mun daina hankali ne. Kuma Allah daga ranar an daina suka maulidi. Allah har a masallacin izala sai an maulidi. Allah ba addini yake ba, ana zuwa ana bautan zuciya ne. Kowa yana zaɓa ma Allah abin da yake so a cikin addini ban masa nasa. Shi yasa muke cikin bala'i da masifa, babban bala'i da masifa ma sai a gobe kiyama. Shi yasa a tashi a karatu, a aiki da karatu. Ka daina fargaban kowa. Ba wanda ya saka karatun nan, ba wanda ya ba kuɗin makarantar nan. Ba a biye ma jama'a, kaka biye musu. Iyakaci in ka ce a tsaya a sunna, aka yi sunna an fita waje a zage ka. Kuma an zage ka kare maka zunubi ake, to me na kanka zunubin ne baka so? To kana zo kaka je neman aure a ce ba za a baka ba ne. Eh, ana hanawa fa. Kai, ka san me da'awan salafiya kuwa? Ya, baka shirya ba ne. Ai da'awan salafiya har aure sai an hana ka. Za ka nemi aure suna ji sai abu mai a san da aka rusa al'amarin. Musamman a ce karatun ne kaɗai baka ɗan wani canji a hannu. Haba, tuntun za su murƙushe ka. Haka nan za mu dakata in Allah da karatun kenan, tarihi da me rayuwa shi za mu ta yin Allah da har mu mutu. Wallahi shi sa amma mutane ba su tuba sun daina ba. Wallahi mun kusan fara zuwa da list da sunayen jama'a. Cewa ne to yana tallan demokradiyya. Wanda demokradiyya kafirci ne. Allah haka za mu koma yi. Allah kai ma 2027. Muna nan suna shirin su, muna shirin mu. Wani malami ya fito ya ce muslim muslim, sai ga me za mu masa. Ƙarshe me zai ce ba je a je kotu ba, a je kotun mana. Duk inda ma za a je a je. Ina sun koma son zuciya kawai, an bar addini sai abin da mutum ya ga zai gyara miyan gidansa zai me zai gyara, wanda ya ga za a taɓa miyan gidansa sai ya haƙura ya ce to ai addini na Allah ne ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai mai tambaya?